Sama da dama tararin sannu alan ba kai sanda.
In dambe ba ta isa ka mu ma kyauta ba ta isa mu.
Sama da dama tararin goga. To,
Ali ka ba da mabiyi.
wai na ji ba kusan samun kalan wanga kiɗa na Amadu. Na ji ba kusan samun kalan gai na Adam ba su kalan. Wanga kiɗin min tare na Amadu ɗan Amadu baban Amadu ne. La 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 gajeren maganin masu tsawo.
Zaki na Samira angon Hasiya.
Bawa ina maza da ka ma. Na gode maka baban Asiya, na gode. Kai!
Na Samira angon Hasiya.
Ke taho na ala to banka.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe da kuke biyo mu. To alhamdulillahi, a yau muna da cikin gidan wannan dambe na jihar Kano. In ba ku manta ba, masu saurare, za ku ji wani babban ɗan wasa wanda ya fita daga ɓangaren kudu, wato ya koma ɓangaren Jamus, wato Dogon Aleka. A yanzu ga ni ga wato ciyaman na kudu na jihar Kano a wannan lokaci, duk dai da za mu duba da cewa sun yi wata babbar asara a ɓangaren kudu. Amma da farko, a Haji Muntari, me za ka ce wa al'umma kafin mu shiga cikin gida?
Jama'a, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa, abin da zan cewa al'umma, mutane ne za su fahimtar cewa kamar ko mun yi asara, amma ni ina ganin ba asara muka ba, saboda ita a rayuwar duniya duk abin da ya same ka mai kyau da mara kyau ka ɗauka daga Allah ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawa, abu na farko dai, ba mu ne da farko muka ce mun kore shi ba, kuma yanzu ma ba cewa muka yi mun kore shi ba, ko ba haka ba ne ba?
Na'am. Na'am.
Mu dai a tsarinmu na kudu da na sani, tun da na fara kallon dambe na zo na tadda kudu suna da shugabanci.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba? Mu ma da muka zo muka shiga harkar nan har muka yi ƙarfi a cikinta, muna bin doron shugabancin nan.
Na'am.
Tun kafin a kafa ƙungiya ta ƙasa gabaki ɗaya, a nan Kano muna da wakilci, kuma duk abin da ya faru muna zauna in ci wannan wakilcin mu tattauna mu ga abin da ya kamata, sannan a yanke hukunci.
Na'am. Na'am.
Ba wani mutum guda ɗaya a kudu daga ƙasa ko nan jiha da yake yanke hukunci shi kaɗai akan ɗan damben kudu.
Na'am.
Wannan harkar ta dambe da muke kallo, a iya sani na da fahimta ta, daga Guramaɗa har kudu har arewa, babu wani ɗan kallo da ɗan dambe ke bashi ₦10. Ɗan kallo shine ke ba ɗan dambe naira kuɗi, ba ɗan dambe ba ne ke ba ɗan kallo.
Na'am.
Ƙungiyar dambe ba ta ba ɗan kallo kuɗi. Hasali ma dambe ba zai taɓa yiwuwa ba sai da ɗan kallo, domin ɗan kallo shine dambe, ba ɗan dambe ba ne dambe.
Na'am.
Saboda ɗan dambe aikin shi ya buga, ita shi kuma ɗan kallo shine wanda zai ɗauki kuɗin shi ba su kuma kuɗi su ne ƙashin bayan komai. Idan ba kuɗin nan, babu ɗan damben da zai yi dambe, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Kuma sannan shi yaron da ya ce ya koma ya zo ya yi wannan shirya da shi, ya faɗi abubuwan da ba su dace ba da wakilanmu na kudu, na ƙasa ga baki ɗaya da na jiha, tunda ya ce babu wani ɗan kallon kudu da ya taɓa taimakon shi, to a iya nan gun zan ƙaryata shi, ƙarya yake yi.
Na'am. Kamar yaya za ka ce haka?
Abin da ya sa zan ce ƙarya yake yi, a iya yau a gidan dambe mun same shi mun ce ka kawo layar da aka je aka karɓo ma a gurin malami, wanda kuɗi aka je aka kashe aka karɓo ta, wanda shi ma ya sani kafin a karɓo an gaya mai, ya kuma ya tafi ya je ya ɗauko ya je ya kawo.
Na'am.
Mutumin da ya ce babu bakurin da ya taɓa taimakon shi, akan me zai je ya kawo wannan abun?
To Haji Muntari, duba da cewa fa yaron nan yana ganin cewa ba irin wai ƙoƙarin da bai muku ba a harkar dambe, ya ciyo muku gasussuka da yawa wanda aka yi a gurare da yawa, sannan kuma a wannan dambe wanda ya jawo silar cewa har kuka ga kamar ya bata muku rai, ya ce ya yi ƙoƙarin da duk ya kamata ya yi, kamar ransa ya fita don ya ga ya ciyo muku wannan gasa, kuma ba duk duniya ya ce ta gani wani ƙoƙari da ya muku, amma ku kuna ganin wannan kamar ƙoƙari ba ƙoƙari ya muku ba, saboda me za ku ce haka?
To Musbahu Kano, da aka yi damben nan a ƙare, ni ya iya sani na ba wani ɗan kallon kudu da ya kira Dogon Aleka ya hantare shi ko ya zage shi ko ya ce mai ƙala.
Na'am.
Ba wanda ya zage shi ko ya gaya mai wata bakar magana. Ka sani Musbahu, duk wani abu da za ka yi fa nasara ta Ubangiji ce, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma shi wasa da kake gani, ka sa a ranka za ka iya, Shine babban rabin nasara, ba aikin asiri ba. An sani asiri yana taimako, yana tasiri a harkar dambe, amma sai ka sa a ranka zaka iya, sannan taimakon ma yake iya aiki a gurinka. Ka zo wasa baka sa ran zaka iya ba, to ya ba za a buge ka ba? Sawa a rai zan iya abu shine babban nasara, ba aikin asiri ba. Taimako ne tabbas, kuma ka sani a harkar supporter, ko ka ce kai ba kude ne, ko ka ce kai ba arewa, ko ka ce ka gudu ma ne, kowa akwai abin da ya fi so a cikin ransa. Ko a arewa akwai dan damban da za ga yana wahala, amma wanda ake ba kuɗi daban. Haka Ubangiji ya rubuta rabon a wannan lokacin na wancan din ne. Haka a kudu ma akwai dan damban da za ga wani wanda ake ba kuɗin, akwai wanda ya fi shi buga dambe, amma za ga rabon wancan ake bawa, saboda soyayya da Allah yake sa bawansa. Ka ji ni a raina na fi ƙaunar ruwa ne, a'a duka kuda kudawa ne, amma a cikin raina na fi ƙaunar ruwa ne. Kuma duk abin da ka fi ƙauna a cikin ranka zaka fi son ka kyautata mai. Kuma duk kuɗin ne wanda a ƙa'ida duk ba kude ba kude ne. Har gobe mu a dan ba abin da muka ɗauka duk ba kude ba kude ne ba, amma fa soyayya ba ƙarya bace, ko ba haka ba ne ba? Kuma da ya ce ba a taimakon shi ko wani abu, da ba haka ya kamata yi ba. Sai ya jira idan kuda sun mai complain ne me yasa kaza da kaza ya faru, sai ce dalili kaza, ni na iya abin da zan yi. Tunda ba mamaki mu muna ganin mai bashi, kuma yana ganin ya iya abin da zai yi, tunda dan adam ne shi, shi ake duka ba mu ake duka ba, ko ba haka ba ne ba? Ƙarshen ta a ransa yayi iya abin da zai yi, shine iya abin da zai iya, ko me zaka mai ba zai iya kara daga haka ba. Wanda mu kuma mu san cewa ba haka ba ne, tunda ba mu ake duka ba. Sai ya ce to ni fa na iya abin da zan yi, amma na kamar ranku ya ɓaci ko wani abu, da Allah ku yi haƙuri, amma ni ma ina da magana. A intergroup na ƙungiyar kudawa kenan. Magana ta, idan na tashi dambe, ban ce ba a taimako na ba, amma a dinga taimaka mun sosai idan zan ji ƙarfin gwiwa. Amma ka fito ka gaya duniya cewa ba a taɓa taimakon ka ba, bayan da ka yi rashin lafiya ma ka samu matsala, akwai bakudan da ni ban gani ba, amma an ce ya ɗauki kuɗi ya bashi da har ya kai 80,000 ne ya je kiyaye lafiyarsa. Don mutumin ku da zai iya ɗaukan 80,000 ya taimaka ma ya cika kiyaye lafiyarka, ai ko ne zai iya baka, ko ba haka ba ne ba? Kuma musu ba ina gaya ma, wallahi ba san rai ba, tun da na fara kallon dambe din Najeriya ba su fita masu haɗin kan kudu.
Saboda me kace haka?
Yawa, dalili na da yasa na ce ma haka, bari in baka wani misali guda ɗaya. A nan gidan damben jihar Kano an yi lokacin da lokaci ɗaya, saboda ana so a kudanta mana, akwai ba'aran da ya tashi ya ce ya ba kudu mota, farkon fara buwa da mota a nan gidan, wadda ba zan kama suna ba na wancan mutumin, ko ba haka ba ne ba? Ya ce ya ba da kyautar mota a gidan damben kudu. Akwai wanda ya tashi bai shawara ba, bai ce kalawa, shi ma ya ce ya ba wani dan damben kudu mota, ko ba haka ba ne ba? Kuma ƙarshe an zo an ba da motar nan. Inda ba da haɗin kai ba, wannan abin zai yiwu? Haka ba zai yiwu ba. A nan gidan an zo an yi gasa ta Ebola, an cire shi. Ni a matsayina tun ban zama ciyaman ɗin kudu ba, na ce ya kamata a taimaki yaron nan saboda ƙoƙarin da yi. Aka ce me ya kamata? A ce ya kamata shi ma a bashi mota. Ba mun tare ana Amadu ba ne kaɗai ya bashi mota, amma haka aka zo kudawa aka contribution, aka siya, aka ɗauki mota a lokacin aka ba Ebola. A gina aka ƙara yin gasa, aka cire Ebola. Muka ƙara cewa to yaron nan fa duk abin da zai yayi ya kamata a taimake shi. A ƙara kuda sai ƙara ɗaukan mota, sai ƙara ba Ebola sau biyu. Aka zo nan man dan Ali final ɗin shi da autan ɗan Bunza. Kowa ya sani duk abin da Ali zai a ɗan nan yayi, amma da Ubangiji bai ba da nasara ba, bai samu ba. Saboda duk wani abu da zaka yi, nasara ta Allah ce, ba wanda ya sai baka nasara sai Ubangiji, ko ba haka ba ne ba? Duk abin da ake a dambe, ko me zaka kai, idan Ubangiji bai kawo nasara ba, wallahi ba za a same ta ba.
To Haji Muntari, dan tabo bayan misali kamar yadda ka faɗi, duk a da ƙungiyoyin nan babu wanda ya kai kudu kamar haɗin kai. Ba ka ganin duba da cewa Jamus inda suke ballantiya ta kuɗi, a turo da kuɗi a ambulan, a bawa wane, a bawa wane, wanda ko da ba a nan garin ma mutum ya ce a ce gashi za a ji ɓangaren Jamusawa sun ce a bawa wane, sabanin ku kudu wasu ma inda man suna cewa ba wai kowa kuke ba kuɗi ba sai wanda kuke so. Me zaka ce da wannan?
To Musbahu Kano, wannan da ka faɗa ka kasan kowane gida da irin tsarin su. Yanzu na ce ma menene shugabanci a arewa, ai baka sani ba. Ko ka ce mun baba na yar kuzo, ko ka ce mun katika. To ka taba ganin shugabanci guda biyu?
To misali kana so ka ce kamar Jamus ɗin biyu ce kenan?
Jamus biyu ce mana. A nan gidan damben Kano, muna nan gidan, shugaban arewatawa ya zo, baba na yan kuzo, a yanda fa suka faɗa, tunda ni ba arewa ne ba, ban san waye ta kayyaman shugaban su ba. Ya zo nan gidan, an tabbatar mana da cewa shine shugaba. Ya yi abubuwa, sun je sun yi taro. Mu a matsayin mu na kudawa akwai wanda suka gaita daga cikin mu, ina daga ciki, wanda mun je sun yi taro, sun yi walima da mu a ciki. Bayan sun zo taron su, mu kuma muka tashi muka tafi, suka ci gaba da taron kansu. Bayan an gama wannan, shi ma wancan ya zo, me ma sunan shi?
Katika. Ya zo shi ma ya zo wa 'yan damba alkari da wasu abubuwan wanda yana aikowa yana taimaka 'yan damba, muna gani. Kuma abin ka ba mai ne, kowa ya yi abin kirki za ka yi ba mai cewar ya yi abin kirki, tunda babu wanda ya nemo mai, shi ya nemo kansa, kuma ya zo yake taimaka yake ba su, ba bashi suke ba, baya samun ko naira 10 a cikin wannan harkar. Wannan dole za a yi ba mai yana yi, amma ka sani su ma kuma kurin da kake maganar haka, ai bai zama lalle tsarin arewa zama shine tsarin kudu ba. Ba mamaki su ma kudawa suna da wani abu da suke a personal wanda kuma bai zama lalle a ce ba sa taimaka musu ba. Domin ni na san 'yan damba da yawa wanda aka taimaka a kudu. Ko yanzu akwai ɗan damben da aka taimaka wanda shi bai ma daɗe ya dawowa kuɗin ba, an taimake shi abinda ba sai na kama suna na ce kaza ba. Sannan a cikin kudawa akwai wanda suke kira musamman su taimaki 'yan dambe wanda ya wuce abin da ke tunani. Hatta wanda yaron da ya ce ya fita, akwai wanda ni da shi ya kira ni ya ce min ya taimaka mai da kuɗi kaza wanda personal ya ɗauka ya bashi, amma yau gashi ga abin da ya zo ya faɗa, amma shi ai ba zai zo yana jayayya da ɗan dambe ba. Da haka wannan tsari ne na arewa. Kuma ni kana min maganar arewa, ai arewa ai ba shugabanci. Ran da zan yadda a ce arewa a shugabanci akwai shugabanci, ran da aka yi taron ƙasa na gansu a dunkule guri ɗaya, to daga ranar zan yadda arewa akwai shugabanci. Kar ka manta ba cewar babu shugabanci a arewa. A nan gidan an zo an yi taro na wani ɓangare da ya ce wani ɓangare kada ya je, kuma yan damben ba su je ba. A nan garin an zo an yi taro, ba na in ku zo ya yi taro ɓangaren ka take hana wasu yan damben zuwa kuma ba su je ba. To kuma ka ce ma akwai shugabanci a arewa, ai magana shugabanci ba hakun da ma ka ce mun gura maɗa.
Wato yanzu kana ganin cewa duk wannan ƙoƙarin da suke yi, wanda kuma ana tunanin amma kungiyoyi sun fi kowane kungiyoyi yawa ba da wannan fafutuka da suke, duk kana ganin cewa kamar ba abin nasu ba wannan yake ba?
Tabbas in ka ce mun suna ƙoƙari, tabbas suna yi, kuma ni ma ina yaba musu, domin ni daga ganin musu ba mutum ne mai son na ga an faranta wanda bai da shi. In baka da shi na ga an baka ina jin daɗi, ko ba aren ya ɗauki kuɗi ya ba bukare ɗan uwan shi, wallahi daɗi nake ji a raina.
Haji Muntari, mu dawo kan wannan bawan Allah wanda aka ce ya koma wato ɓangaren Jamus. Yanzu ya za ku yi da wannan babba asara da kuka yi, wacce ina ganin cewa sai kun yara kafin ku cike wannan gurbi?
To Musbahu Kano, ni gaskiya ya fahimta ta ba asara maka ba, domin shugabancin kudu na ƙasa ya fi mana dogon aleka.
Saboda me kace?
Yawa, saboda shugabancin shine ƙashin bin bayan doron abu. Duk abin da ka sani idan ba shugabanci ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba ne ba? Tun da ya abu, ni shugaba ne na kudawa na jihar Kano ba na ƙasa ba. Kaga daga sama aka kira ni, shi nan ni ne mutum na farko da na fara ji, amma ban ce kala ba saboda ni ma akwai na sama da ni, ina jira in ji me za su ce. Da suka kira aka tattauna ga abin da ya kamata, aka ci to ga abin da ya kamata a yi, gashi gashi gashi. In ka manta fa, da aka bar sanarwa ma ba cewa ma aka yi an kore shi ba, cewa aka yi an dakatar da shi, an dakatar da shi. Ai dan damban arewa, ai da duk dambansa bai kai Bahagon 'yan sanda ba, amma Bahagon 'yan sanda ya yi wa arewa ta laifi, ya fito YouTube ya ba su haƙuri. Bahagon 'yan sanda ya yi wa ƙungiyar damba ma ba ma arewa iyayen gida ba, domin ni iyayen gida sun fi ƙungiyar damba a gurina. To ya yi wa iyayen ƙungiyar damba ma laifi, ya fito ya ba wa ƙungiyar damba na haƙuri, balantana iyayen gidansa, wanda iyayen gidan nan su ne dambe ba ƙungiyoyin damba ba, ko ba haka ba ne ba? To ya shi da aka zo aka yi wannan bayanin na cewar ƙungiyar ku daga abin da ta ce, in da mun ba da akwai wani abin a cikin ransa ba, ai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Ko ni yanzu ina da mai gida, idan na saba mai ne kuskure, zan iya koma in same shi, na yi kuskure mai gida ka yi haƙuri, ai ba laifi ba ne a ciki. Waye shi a dambe? Damben da yake magana me a kudu? Ya kasi shagon mada ko ya kasi Jafaru? Me a kuɗin?
To Haji Muntari, duba da cewa fa yanzu ga baki ɗaya kudu kullun ƙofa kwa buɗe take, neman ƙara neman yan wasa kuke saboda ba ku da su. An ce dan a kwanakin ban manta ba akwai hira da muka da Alhaji Aminu mai unguwa, wanda Alhaji Aminu mai unguwa yake cewa ma ya haura wajejen bayan garin bayan duniya ma za mu ce bayan Najeriya kai wata ƙasa neman yan wasa wanda za su zo su share wa kudu hawaye. Kuma yanzu gashi muna ganin maimakon a ce mun goye nan yan wasa da Alhaji Aminu mai unguwa ya ce ya yi oda su sun zo, mun ga ba su zo ba, ga wasu kuma suna ƙara fita. Ya za ku yi da wannan gurbi da ba ku cike ba kuma wasu suna ƙara fita?
To Musbahu Kano, wannan gurbin ai mai sauƙi ne. Ka san akwai abin da sai ya faru kamar ake tsikarin ka da allura, ko ba haka ba ne ba? A iya yau, a iya tashi daga gidan damben da aka yi, kudawa na gidan damben na ranka ta kaf, akwai wanda ya ce mana ko menene akan harkar kudu daga naira 1 zuwa miliyan 10 zai ɗauka ya bayar, ko ba haka ba ne ba? Kar ka manta akwai yan damben mu fa da yawa wanda ba lalacewa suke ba, suna dambe, ko baka ji ba, ko kuma mun ƙyale su suna kawai saboda wani dalili daban, ko ba haka ba ne ba? Amma ka sani dama harkar kuɗin ai baya muka da ita, tunda yanzu mun zo muna yin ta, Ai gyara zai zo, ko ba ka ba ne ba? Gyara zai zo da ikon Allah. Ko a nan Kano ka jira Alai Musbahu, za ga 'yan dambe na kuɗin ma wanda suka rage. Na farko dai za ga ana taimakon su fiye da da. Na biyu, wanda suka rage a kuɗin da wanda ba sa zama a Kano, za mu nemo su, za mu dawo da su. Akwai dambaye ma da aka daina aka kashe shi, wanda za mu dawo da damban nan, za a ci gaba da yin shi, ko ba haka ba ne ba? Akwai 'yan damban mu da ba sa son zama a garin nan, akwai ɗan damban mu da ba sa son zuwa Kano, duka za mu dawo da su, za mu zo mu rene su, kuma za mu nemo wasu 'yan damban da ikon Allah. Ka san shi ɗan dambe ba neman shi ake kamar ka tafi kasuwa siyayya ba. Baka taba tunanin wai ka ji wani a wani ƙauyen ya iya dambe ya zo ya ce shi ba kudu ne ko shi ba are ne, sai ya zo ya fara sai ya kama wannan ai zai iya, to a taimake shi. Dole dambe sai ka nuna zaka iya sannan ake taimakon ka. Ba wani dan dambe da yake zuwa bai iya ba kuma a fara taimakon shi. Sai ka nuna zaka iya da kanka sannan ake taimakon ka. Babu wani dan dambe a tarihin dambe a iya sanya da yake zuwa ya ce wa iyayen gidansa ku taimake ni, sai an ga ƙoƙarin sa da jajircewarsa sannan iyayen gida suke neman shi na mu taimake shi. Musamman Kano an yi lokacin da wallahi akwai dan damben da a garin nan gadin shi ba muke yi, saboda kada ya je wani abun da zai saba wani aikin da aka mai. Gadin shi ma ake yi, kuma ba shi ya ce ba a mai haka ba, shi gani ke ma kamar an takure shi. Amma saboda muna ganin cewa idan muka bar shi zai je wani abun da bai dace ba, gadin sa ake. To me ka haka? Saboda ya nuna zai iya. Yau in dawo ma kan maganar shagon alika da kake yi, idan ya fito dambe misali ya nuna wa duniya da gaske zai iya, sai aka zo aka yi damben nan kowa ya ga zai iya, sai Ubangiji bai bashi nasara ba. Dama nasara ita Allah ce, ai ya nuna kowa zai iya, babu wanda zai damu, ko ba haka ba ne ba? Amma kai ka zo baka nuna zaka iya ba, ka zo ƙaramin yaro dan cikin ka ya buge ka, kuma ka zo kana hira cewar wai ba a taimake ka da malamai ba.
Taji Muntari, baka ganin cewa tun da ya tuba rigarsa ya ɗaura hannu ya shigo cikin fili, ai ya nuna kamar alamun zai yi, kuma a zuciyarsa ya nuna zai yi?
A to Musbahu, ai ba haka ne dan dambe ba. Dan dambe wanda bai taba shi ne amma in ya zo gidan dambe tuba rigarsa yake yi. Kaga ai ba haka ne dan dambe. Dan dambe yanzu shi yaron da zai dambe da shi a gabana aka ce mai ya haƙura ya janye wa dogon Ali a kada ya je ji mai ciwo, cewa ya masta kaman addu'a zan iya, da confidence na nake ji zan iya, kuma zan bige shi da ikon Allah. Kuma haka ne ya zo ya faru. Shi kuma da aka tambaye shi a ranar da za a yi final din ma, shi yana can a kwance.
To ai baka tunanin cewa su wayancan sun fi ko ƙarfin addu'a ne, ko ba ku nemo masa addu'a da ya kamata a ce kun nemo ba, wata zai shiga ya yi muku performance din da kuke so ya yi a cikin fili?
To Musbahu Kano, ya za a iya tabbatar da cewa ba a neman mai addu'a ba? Ta ya za a iya tabbatar da haka?
Tunda ba ku kawo masa hannunsa
ba. Ba komai ne na dan dambe ake zuwa a yi a kawo mutum ba. Ba komai ba ne na dan dambe ke addu'ar. Kuma ni aikin dambe ba zan ɗauke shi ma fa. Majority duk wani abu da za a zo ana shafawa a gidan dambe ko menene, ni a guri na wala majority duk ƙarya ce, iska ce. Can roƙon Allah a gaya ka gaya Ubangiji buƙatar ka, ka sa malamai. Ni ka gani nan ban da wata addu'a akan dan dambe ina son shi irin sa a mai saukar Qur'ani, a yi addu'a kan Ubangiji Allah ya baki nasara. Duk wani abu da za a zo a ce an ka gidan dambe a zo a yi meye da wani, ban ce baya yi ba, ko ba haka ba ne ba, ban ce baya yi ba, amma ni ban ma fi yarda da shi ba kan aje a yi addu'a a sauka Qur'ani a gaya wa Allah. Shi yana da yaƙinin cewa babu ba kuɗin da ya je ya yi mai wani abu ya gaya wa Allah, ko daga hannu kai sallah ka ce Allah ka biya wa dogon Allah ka buƙatar shi, aika mai addu'a. Ya ce ba wanda ya mai addu'a daga wannan a hirarsa ba tun baka abin da yake cewa shi fa zai iya koma arewa. To zai iya koma arewa, wa ya tare shi? Ba wanda ya tare shi. Ba wani dan dan da aka kama ka ce zo kudu. Da haka shi ba idan ya tafi watan Allah sai ya kawo wani. Kuma daman ba mu kudu ba yawan yan damba muke da shi ba, ɗaya muke kwarkwara, sai Allah ya taimake shi ya bashi nasara.
To yanzu idan Allah ya sa ya dawo ya ba da haƙuri, ya za ku karɓe shi?
Idan ya dawo ba da haƙuri, ai kamar yanda ba ni ciyaman na Kano ba ni ne na dakatar da shi ba, ƙungiya ce ta dakatar da shi. Wannan ƙungiya ce za ta duba ruwanta ne ta dawo da shi, ruwanta ne ta yi fatali da shi. Kamar yanda yanzu ma da ya fita, wala abin da ya ban mamaki, ƙananan yara ma a gidan dambe masu sai da gyaɗa murna suke gwanda ma da ya koma. Abin ya ban mamaki, na ɗauka zan ga dan ni da aka ce a sanar jikina ma mutuwa yi, saboda gani nake za a damu. Wala sai na ga mutane ma kudawan ma murna suke gwanda da ya tafi.
To kuma mun ga su Jamus da tsalle da murna da komai suka karɓe.
Wannan Jamus da suke tsalle da murna adawa ce ta tsakanin mu da su, ta ɗan kallo da ɗan kallo, ba wai murna ce ta an samu gwani ba.
Suna murna da sun samu gwani kai.
Ba musu ba.
Kana kallon inda ake masa kiɗa ma suna murna suna ɗaga yi sama.
To musu da kake magana wannan kiɗa ma fa cewa ya mai da kansa aka tambaye shi wani suna kake so a sa ma, ya ce mai dogon dogon, a'a ba Shamsu ba. Me sunan ɗan damban nan wanda ya tashi a arewa da a'a wanda ya rasu murga ya Allah ya gafarta mai, Mamman.
Cewa ya sunan shi Dogon Mamman, amma da basu yadda a sa mai Dogon Mamman ba, sai suka sa mai Dogon Shamsu.
A to ai
Wanda shi da kansa ɗama na musu babu, shi da kansa fa aka tambaye shi me ra'ayinsa, kuma wanda ya tambaye shi yana raye a yanzu haka, ya ce me ra'ayin sunan da yake so, ya ce Dogon Mamman. Su kuma suka ce a'a, sai dai Dogon Shamsu. Kaga ba su yadda da jarumtar shi zai kare wancan mutuncin na sunan Mamman ba, suka ce a'a masu babu.
Na'am.
Suka ce a'a, Dogon Shamsu. Suka aiko da kuɗi, suka ce a mai kiɗan Dogon Shamsu.
Baka tunanin jarumtar Shamsu na Emi suka tuna suka shine suka ce ya kamata, suna ganin cewa zai zo share musu hawaye, suka samu su?
A ai ba magana jarumta. Na tabbas Shamsun jarumi ne. Shamsu a arewa jarumi ne, amma ba haka ba ne yasa. Kawai sun mai kara ne na saboda mu supporter na ɓangaren kudu ko za mu da ciwo. Wallahi da na ga suna bashi 200, 500, 1000, wallahi murna na yi. Daɗi na ji, saboda hakan zai rage mai raɗaɗi a cikin ransa. Da na ga ana bashi kuɗi, wallahi murna ne. Daɗi na ji sosai a raina da na ga ana bashi kuɗi.
To mu da magana ta biyu, a yau mun ga ka sa akwai wani yaro, yaron ku wanda muka ga cewa yana ɗan yi muku ƙoƙari sosai, wanda kuma a yau muka ga kun canja masa suna, wanda cewa ya koma Garkuwar Ebola. Wani yaro wanda ya zo mun gan shi yana dambe, ana ce masa Yar Mage, kuma a yau mun ga kun sa an yi wata sanarwa wacce shi ma aka canja masa suna. Me ya jawo hankalinku da canja wannan yaron suna?
Yawa, dalilin abin da ya jawo hankalinmu da canja mai suna, na farko dai ana ce mai Yar Mage, ko ba haka ba ne ba? Kuma ƙoƙarin da yake yi a dambe ya wuce ƙoƙarin magi da yake da kira da ƙoƙarin zaki, ko ba haka ba ne ba? Dan ni ka gani ba kure ne, amma magana ta gaskiya zan gaya ma, ban san shi ba sai da ya zo Kano. Ni kuma a tarihin kallon dambe na fa gwani nake so, ko baka ji ba? Da na ga ya zo yana ƙoƙari, akwai dan damban da aka hada shi da shi, da kaina na cewa Dan Liti bai kamata ka hada shi da wannan dan damban ba, domin ya fi ƙarfin sa. Amma Allah sai gashi ya mai kwaf ɗaya ya bige shi. Sai na ga a'a, to ai wannan yaron zai iya, tunda zai iya, me ya kamata a mai a taimake shi? Sai na aka taimaki gaba da taimakon shi, na kira shi na ce kai ba kana shaye-shaye ne ko me? Ce shi baya shaye-shaye. Me yasa na ga jikinka a tsamure? Kana cin abinci ne ko baka ci? Karshe ce mai ne ga mai abinci da kifi, kullun ka je ka dinga karɓar kifi da abinci na 1500 ka ringa ci, sannan idan wani abu ya taso ma ka zo ka same ni zan ma, sannan rigar sawa ko wani abu ka zo zan ringa siya ma, saboda na ga alamun zai iya. A shi da kansa ya nuna zai iya, ba wai dan kallo ne ba yake cewa je kai, a'a, da kansa yake nuna yana da power da confidence na cewa zai iya. Ta kai ta kawo a gaban ka musu babu, kai ma shaida ne, zai je har arewa ya kama dan ba hana shi dambe. Duk wanda ga ana hanawa dan mako ba daɗi ne yasa ake hana shi ba.
Baka ganin ko tausaya masa suke, suna ganin bai da jiki?
Musu babu, ina magana tausayawa? Mutumin da tun daga ya zo gidan nan a gaban ka a dambe da ya guda 10, guda uku ya da sa'ansa, guda bakwai duk wanda ba sa'anninsa bai yi, kuma har yanzu da ya zo gidan nan ba a bige shi ba, har yanzu ba a bige shi ba, shi ne ke kisa. Ai ya wuce ka ce wai wasu saboda ana tausayin sa. Wanda a yanzu a arewar idan banda yaron yana da biyayya da kara, akwai wanda muka ce kama shi, ya ce ai ya taimake shi tun a baya. Muka ce to ba laifi ba ne ba dan kai biyayya da mutumin da ya taimake ka, ko ba haka ba ne ba? A yanzu ai ba wai wannan wanda suka rage a arewa ba, ko giwar tasu da suke ji da ita, idan suka kawo ta gidan nan sai Musa yaron nan ya kama shi. Ba ma wa'annan guntayen wanda suka rage a cikin gidan nan ba, ko wanda allan rantsuwar arewan ya zo gidan nan a yanzu dai yadda muke tsaye akan yaron nan, to yaron nan zai kama shi da ko ba ma dar ko shakin, kuma da ikon Allah, tunda nasarar nan ta Ubangiji ce, kuma yaron nan yana da zuciyar yi, mun san Allah zai ba mu nasara.
A Haji Mutane Ahmadu, ana cewa yan wasan ku daga sun fara tasowa wanda kuna ganin ƙarfin su bai kai ba, saboda kuna so ku yi bajinta, sai ku dinga kai su, ku ne kuke kai su, kuke baro su, kuke tura su a lahanta su ko a abin nan su, sai ku dinga tura su inda ƙarfin su bai kai ba.
Musu wannan tatsuniya ce. In har ana tura dan dambe inda ƙarfin sa bai kai ba, inda ku yan jarida za ku duba Allah, kun san ba yan kallo ba ne, ƙungiyoyin dambe ne.
Kamar yaya?
Yawwa, dalilin ya ce ba kamar yaya, ai ba dan kallo ba ne ke cewa dan dambe je ka je kama dambe, ba dan kallo ba ne ke cewa dan dambe ha ka da ko nan da wannan ya hada. Ƙungiyoyin dambe ne suke kamo wannan da kamar yadda na baka misali na ce ba an hada yar mage da damben da nake ganin ya fi ƙarfin sa, kuma ƙarshe aka yi damben ya samu nasara, ka gane ko? To da haka sai ka auna wanda ake tunanin cewa an hada musu damben da ya fi ƙarfin su, sai ka auna ga a'a, yan kallo ne suke hada damben ko kuma ƙungiya ce take hada. Dole ita ƙungiya.
Ai duk mai ƙungiyar dambe kamar kai ne da kasuwancinka. Ka tafi kasuwa kullum so kake Ubangiji Allah ya kama kwastoman da zaka samu a jikin shi. Idan dan dambe yana tashi ko yaro ne, ana so a haɗa shi da wanda koda ya fi shi, dan ganin cewa wannan damben zai kawo yan kallo ko zai sa ƙungiya ta samu wani abu. Kaga wannan kamar kasuwa ce na kasa, ka gane ko? To wannan kuma ni ban ga laifin ƙungiya ba. Abin da sa cewa ban ga laifin ƙungiya ba, su ƙungiyoyin damben su supporter kenan. Me yasa an muna kallo za a cuci dan damben mu ba za mu dakata mu ce ba zai ba? Ballantana kuma bari in gaya ma, wallahi musu babu Allah, a harkar dambe din Najeriya babu wanda ya kai yan damben kudu biyayya ga iyayen gidansu. Dan Najeriya wallahi wallahi musu babu wanda mai gida na kude zai ce bar abu ya bari, wallahi din Najeriya babu. Dan ni a karan kaina na sha cewa kudawa su ringa taimako mu kenan, mu ringa taimakon yan damben mu, domin duk mutumin da zaka juya sai kana taimakon shi, zaka juya shi yanda ranka yake so. In baka taimakon mutum, ko ɗanka ne na cikin ka, in baka taimakon sa, ko me kace me zai saboda biyayya a matsayin shi na kai mahaifinsa ne. Amma akwai bambanci da wanda kake taimakawa. Duk mutumin da kake taimakawa, duk abin da kace yayi zai yi in dai bai saba ubangijinsa ba.
Haka ne. To a Alai Mutare, akwai kudawa da yawa wanda ma suke ƙasashen duniya wanda a yau duk za su ga abin da ya faru a wannan gida na wannan babban rashi da kuka yi na wannan bakude naku wanda ya fita ya koma Jamus. Da farko me zaka fara dan hakurtar da su, kana kwanta ka dan kwantar musu da zuciya, a ƙarshe me zaka ce?
To abu ne na farko da zan cewa kudawan na duniya ma gabaki ɗaya, ba na Najeriya ba, ba na wannan ba. Abin da zan ce musu, wanda bai sanya abin yake ba, ko ba haka ba ne, baransa ya ɓaci, to dan Allah ya yi haƙuri. Ai dan adam ne mu, ba kuma wanda baya yin kuskure, ko ba haka ba ne ba? Wanda ransa ya ɓaci ko bai ji daɗi ba, ya yi haƙuri, ko ba haka ba ne ba? Kamar yadda muka rasa shi ko ya tafi, ko ba haka ba ne ba, to Allah zai duba ya gani, tunda ba zalunta shi muka yi ba, zai iya kawo mana wanda ya fi shi. Da haka ina ganin duk wanda aka ɓata wa rai, da Allah ya yi haƙuri. Wanda aka ɓata ya rai ya yi haƙuri. Mu kuma amma kudawa na jihar Kano muna nan akan bin doron shugabanci, ba dogon aleka ba. Kowaye a kudu shugabanci ya ce ya hukunci a kansa, to wallahi muna goyon baya 100%. Duk sanda muke mai, to za mu bi goyon bayan wannan shugabancin. Ba dogon aleka ba, kowaye kowane ne a kudu shugabancin kudu ya magana a kansa, za mu bi doron shugabanci, mu bi umarnin shugabanci.
To, masu kalmar da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji mu da wato ciyaman na kudawa na jihar Kano a Alai Mutare na Amadu kenan, wanda kuka ji muka tattauna da shi akan wannan shahararren dan wasansa da suka yi rashin sa wanda ya koma ɓangaren Jamus. Kun ji babban bayanin sa akan wannan dan wasa nasa da suka yi. To amma kuma muna nan dai, in Allah da kuma za mu je mu ga babban bikin da su Jamawa suka ce za su shirya wa shi wannan. Bayan biki kuma za mu kuma dawowa gurin shi a ciyaman a wannan lokaci. Alai Muntari, me zaka ce a ƙarshe?
Yawa, a ƙarshe abin da zan ce, da fatan dai duk wani bakude da musulmin duniya ina musu fata na alkhairi.
Na'am.
Kuma duk wanda wannan abun da wanda ma ya mai daɗi da wanda bai mai daɗi ba, da Allah muna fatan ya yi haƙuri. Ba mun tar na Amadu ba ne ko wani bakude a Kano ko wani bakude a ƙasa ya yi hukunci ko wani abu.
Na'am.
Ƙungiya ce ta kudu ta yi hukunci.
Na'am.
Wanda ma abun nan bai mai daɗi ba, da Allah ya yi haƙuri. Abu na gaba da nake so in gaya wa su kudawa na ƙasa, wannan yaro da aka canja wa suna Garkuwar Ebola, yar mage kenan, ko ba haka ba ne ba? Yaron nan mai yi ne, an canja mai suna kuma saboda biyayya irin na yaron, ana kiran shi aka ce mai ya faɗi sunan da yake so a kudu a canja mai, cewa duk abin da shugabanci ya yake faɗa ya ce a canja mai, ya amince a take a gurin. Muka ce to an canja ma da suna Garkuwar Ebola. Yaron ya ce ya karɓa, ya amince, ko ba ka ba ne ba? To ina gaya wa kudawa na ƙasa gabaki ɗaya kan cewa yaron nan za mu yi biki na canja mai wannan suna da aka yi na Garkuwar Ebola. Za mu yi shi da kudawa na ƙasa gabaki ɗaya. Za mu haɗa contribution mai ƙarfi wanda ranar za a taimaki yaron nan da contribution ɗin nan, wanda za a ɗauka a bawa yaron nan. Da ranar za mu samu mu sa mai kaya na sawa masu kyau wanda zai ringa damba da su, kuma za mu samu wani abu za a yi mai a bashi a ranar na bikin an canja mai suna, domin wanda ya gadi sunan shi kowa ya sani gwani ne wanda ya kudu yaƙi a kudu. Kuma muna sa ran in Allah yadda zai yi abin da ya fi na wancan ma, domin Allah ne ke ba da nasara, kuma shi yaron nan yanzu yake tasowa, in Allah da zai yi abin da ya fi na wanda aka canja wa suna. Da haka da Allah muna son kudawa na ƙasa gabaki ɗaya da ƙungiyar kudawa ta ƙasa ta taimaka wajen wannan yaron, a taimake shi tunda ya nuna me yi ne, kuma su dinga bibiyar damben yaron nan su ga abubuwan da yake yi.
Sama da dama tararin sannu alan ba kai sanda.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Sama da dama tararin jigoga.
Ga azumi ya kama.